Assalamu alaikum. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Ina ka tafi ka bar ni tun ɗazu daga rakiya, ka bar ni kaɗai a cikin gidan nan sai yanzu za ka dawo.
Ke dai bari. Abokan nawa surutu ya musu yawa. Kin ga rakiya ne, amma mai kun su rabu da ni sai muka tsaya mana hira. In na ce su bar ni in dawo kuma su fara man cari.
Shikenan sai ka bar ni kaɗai a gida.
Allah ya ba ki haƙuri a musu.
Na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin mijin aurena. Kuma ina roƙon Allah da ya bani damar kyautata maka har iya ƙarshen rayuwata. Amma ina neman alfarma a wajenka.
Ina jin ki, faɗi ko menene?
Gidan nan ya min faɗi ni kaɗai. In son samu ne a samar min 'yar aiki.
To ai so nake wai a ce ki saka da kiwala a gidan nan ki kaɗai ba tare da wata damuwa ba. Amma tunda kin faɗi haka, ya kike so a yi?
Ina buƙatar 'yar aiki.
In dai wannan ne ki kwantar da hankalinki har kamar an yi an gama. Tashi ki zauna.
Na gode.
Bari in rage wannan nauyin. Tun daga ɗaurin aure.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakince ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ko za su ja za su bar ni ba su kada ni, ni ne na ki zaɓin ranki, dole su ja su bar ni, kan ƙauna an guje ni. Da ke murayi tare, zama gidan aure, ɗaki na can ki tare, kin fesa turare, hawaye duk ki share, makiya duka za su zare.
Ni da kai na fara, babatin na ƙara, kai kaɗai na tsara, rayuwa majera. Kai ne zana baiwa ƙauna, ƙauna, ga ka farin ciki na idona, gani na idona. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na kar ka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Makullin zuciya, linzamin zuciya. Jani cikin ta zuciya rikicin na hakince, ana ta bibiyar ɗabi'un kikin dace.
Faɗi zancen soyayya na kama da ƙaunar ka, soyayya ta yi kamo zuci ta sakan sarƙa.
Za a kira ni da cigari, sai ki buga mini tambari.
Cigari, Tambari, Yankari,
Bauchi suke da yankari, garin sai da kyau yake zahiri. Zancen soyayya.
Salamu alaikum. Amina. Amina.
Na'am.
Lafiya me haka? Wai dama haka kike da tsoro?
Kashe kashe.
To to to, naji naji ta da ni. Na canza.
Ka kashe.
A'a, ga shi na canza ai. A zauna ba kallo kenan. Kalla ki gani. Yanzu ya koma gashi nan naman daji ne da sume da sume ko su matsoran su yake.
Ni na faɗa maka ba na son kallon horo fim.
A'a. Sai ka ce dodannin da ke ciki za su fito su kama ki da gaske? Kai. Zauna to, zauna mai kallo.
A'a, na fi son wannan.
To, an canza yanzu ai. Sakata ki wala ki kallon ki. Ga nan ni ma na zo zan taya ki kallon. Kin fara hamma, bacci ke ji kenan.
A'a, ba bacci nake ji ba.
Adam. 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 Adam.
Amina. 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 Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?
Duba, dubi abin da yake faruwa da ni.
Me yake faruwa da ke mene?
Dubi abin da yake faruwa da ni.
Ni ban ga komai me lafiya kuwa?
Dubi jikina, ji fuskata.
Amina, ban ga komai a jikinki ba da fuskarki.
Me idanunka yake nuna ma?
Oho, na fahimta. Tsoro kike ji ko? Amina kenan. Horror film film ne. Ba fitowa za su yi su kama ki kamar yadda kike kallo a ciki ba fa. Kin cika tsoro wallahi. Kin cika tsoro wallahi. Ki kwantar da hankali, babu abin da zai same ki. Kin ji ko?
Yanzu ka raka ni banɗaki, fitsari nake ji.
Fitsari zaki yanzu sai na raka ki ban ɗaki, muna cikin gida ɗaya?
Ni dai don Allah ka raka ni, don Allah ka ji.
Ami, wannan wani irin tsoro ne? Mu je.
Mu je.
Kuma?
Dodo, dodo ne a ciki. Gashi ta gurin madubin nan.
Wallahi babu komai a bayan gidan nan.
Ni wallahi, ni wallahi na gansa ido da ido.
Wanda yake damin ki ne? Anya baki da aljanu kuwa?
Ba wani aljanun da nake da wallahi dodo na gani.
Dan Allah ki shiga ki fitsarin nan ki zo mu je mu koma falo.
To sai dai mu shiga tare cikin toilet.
Mu je. In ki fitsarin sai ki daura alula. Sai mu je mu yi sallah watakila in kika yi muka yi sallah komai zai tafi. Ya kamata ki je ki kwanta ko?
A'a, ni ba zan iya shiga cikin ɗakin nan ba, tsoro nake ji.
Amina, babu abin da ya same ki. Ki je ki kwanciyanki. Mun yi sallah mun yi addu'a, babu abin da zai ƙara damun ki.
Ni wallahi ba zan shiga ciki ba, tsoro nake. To mu kwana a nan mana.
To, shikenan. Ga kujera na za ki iya kwanciya.
Ya aka yi ka yi bacci? Ya za ka yi bacci cikin wannan lokacin? Tashi. Me yasa za ka yi bacci? Ka san fa bacci a wannan lokaci mafi kuskure ne a rayuwarmu a wannan yanayin da muke ciki. Ka tashi maka ka yi bacci.
Waye? Wa yake nokin ne?
An ci abincin ku.
Madam, me ya kawo ka nan kuma?
Ko da aka yi, kuma adireshin ya nuna nan ne gidan.
Da wani to, ina zuwa. Ba na tsammanin a nan gidan ne.
Nan ne gidan, saboda adireshin da aka bayar ya nuna wannan ne gidan.
To bari in tambayi matar gidan. Ke kika yi order pizza ne?
A'a, wallahi ba ni bace.
To abin da na faɗa masa kenan, ya dage wai daga gidan nan aka yi order.
Wallahi ba, amma in ya dage kawai ka karɓo ka rufe gidan kawai, ka karɓo ka rufe gidan.
Ta ce ba ita ta saka aka yi order ba.
Nan ne gidan. Don ban yi ba daidai ba, sai da na duba na tabbatar nan ne gidan sannan na zo.
Malam, to yanzu ya kake so a yi?
To ai tunda na zo da shi ko ba nan ne gidan ba, ya kamata ka ansa.
Nawa ne?
A'a, ai an riga an biya kuɗin.
An biya kuma?
An biya.
To amma
Adam, lafiya?
Amina! Wai me faru ne? Na ga kin faɗi.
Ba kai ne ka rinka duka na, ka rinka duka na sai da na ga baki a idanuna. Kawai daga dawowa karɓar pizza kawai in ta dafka bani kawai ka sake shi a ƙasa kawai ka rinka duka na.
Ni na da keki?
Kai ne mana. Kaga jikina ta abin da gama.
Babu komai a jikinki. Akwai abin da yake faruwa cikin gidan nan. Wannan abin ba zai riƙa faruwa haka kawai ba gaskiya. Ina zuwa. Eh, gaskiya akwai abin da ya faru. Ina tsammanin gidan nan akwai aljanu.
Gaskiya ni ma haka nake tunani.
Abin da nake tunani, ka gani ko? Ka san ungokin nan. Fito min da motar nan yanzu.
To ranka ya daɗe.
Bari in shirya mu zo mu fita mu bar gidan nan.
To ranka.
Abin da za a yi, na sa mai gadi ya ɗauko mota, je ki ɗauko kayanki mu fita mu bar gidan nan, wannan masifa ta yi yawa.
Wani kaya kuma? Ai ni a haka zani.
To, mu je, so mu je. Kin ga mutumin nan kuma daga ɗauko mota ya kama bacci. Ina zuwa da Allah. Kai Hassan. Hassan. Kai Hassan. Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina. Hassan ya mutu fa. Kai? Me haka Amina? Me?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa da me yasa ake mana haka? Me yasa suke mana asiri ne wai haka?
Amina, kakki sabo mana. Dukan abin da yake faruwa fa da sanin Allah.
Ni fa ba sabo nake ba, ka duba ka gani. Wannan shine daren farko, dare mafi tsada, dare mafi daraja, amma ba mu da wani kwanciyar hankali a rayuwarmu. Me yasa yake faruwa da mu haka ne? Why, me yasa?
Babu wani mutum wanda yake iya tsallake ƙaddarar da Allah ya zana masa. Haƙuri za mu yi mu karɓi ƙaddara, mu tsallake.
Wallahi na ma cire tsammani da wuya mu kai gobe da safe. Wannan irin bala'in da yake faruwa da mu.
Ba za mu ci gaba da zama haka ba. Dole mu nema wa kanmu mafita daga yanzu zuwa wayewar gari. Saboda na yarda da dukkanin abin da kika gani. Wa ya kashe mai gadi? A wani dalili? A wani dalili ne haka kawai kika kama dukana? Na gani da idona kuma na yarda da ke.
Wallahi ni na san ba ma za mu kai safiya ba, za mu mutu dukanmu.
Ba abin da zai faru.
To ni dai shi bi in case in na mutu dan Allah ka yafe mu.
Aljani kuma menene na wannan duniyar da Allah ya halitta? Bai sai janyo wa'adin da Allah ya ɗauka maka ya rage shi ba. Za mu tsallake insha Allah.
Ina za ka tafi?
Dole mu duba.
A'a! Kawai ka bar su su gama. In sun taho ne wallahi ni I'm ready wallahi.
Muna neman taimako. Babu inda ba a gansu ba a cikin gidan nan. Kin gansu a ban ɗaki, kin gansu a ɗaki, an gansu a ko'ina. Saki zamanki na zuwa gurin duba.
Waye zai zauna?
Amina, me yake ci haka?
Yunwa nake ji.
Yunwa kike ji kuma kike cin ɗanyen kaza? Ami!
Waye? Waye ne?
Ni anya wannan abun baya da nasaba da abin da muka aikata.
Me kuka aikata? Amina, tsaya ki faɗ. Gaya mun me yake faruwa? Me haka? Gaya mun.
Ba zan iya sanar da kai komai ba Adam, yanzu sai ka kai ni gurin Umma. Ina son in ga Umma cikin daren nan.
Ta ina za ki fita ki tafi gida a wannan abin da yake faruwa? Yanzu ni da ke muka fita, yanzu ga gashi koma me ya dawo da mu gurin nan.
Ko
Gaya mun inda za ki je.
gida zan tafi, koma me yake faruwa zan sanar da kai. Dan Allah ka kai ni gida ko ka bari na tafi.
Amina.
Usman? Oh, Usman? Shi ne. Wallahi shi ne.
Shi ne waye?
Na shiga uku. Wallahi Usman ne.
Waye Usman kuma?
Ba zan iya faɗa maka komai ba, dole sai na ga Umma cikin daren nan. Dole sai na ga Umma. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk abin da ya faru wallahi Umma ce ta jawo na. Umma. Umma, wallahi na ga Usman. Na gan shi. Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Hello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wanda yake faruwa ne ne?
Na shiga uku.
Za ka fara ko?
Ai ba zan taɓa fasawa ba in dai akan ki ne. Ki sani ke ce makullin zuciyata.
To ni ma ai kai ne makullin zuciyata.
Na baki raina da rayuwata gaba ɗaya na mallaka miki.
Ni fa ka san zan iya haukacewa a kanka ko?
Ki daina wannan tunanin. Ki sani idan tsautsayi ne, to tsautsayi bai isa ya raba ni da ke ba. Idan kuma ƙaddara ce, babu ƙaddara a littafin rayuwar, babu wannan a ƙaddarar rayuwar mu.
Usman, Kamar yadda na sha sanan maka a baya, haka ma yanzu zan ƙara jaddada maka.
Yaya?
Kasancewar aure babu sana'a, kai ka san ba mai yiwuwa ba ne ba.
To ai yaya, wato dama abin da ya faru ai mun riga mun yi alƙawarin aure da ita ne.
Salamu alaikum. Ha? Yaya Usman, zan da zuwa. Ka shigo ina ta uzuri kuma a kicin. Yanzu na gama zan je zan ƙarasa abin da nake yi sai in zo.
Ba matsala, karki ne. Kana ji na? To dalilin da yasa ban ba ƙwarin gwiwa akan aure ba.
Ai wallahi ina son yarinyar nan yanda ya kamata. Yanzu da a duba ne yanda ya kamata. Wallahi ina son. Mun yi na riga na ci mata alƙawarin zan aure ta. Da ba don haka ba da sai na aure ta.
Kaga, Usman, ka bar ni da shi. Za mu yi magana, ka ji abinka. A'a, wannan tsakanina ne fa, a je ka abinka, za mu yi magana. Tsakanina ne da shi. Sai ka wannan haba. Aha.
Ina jin ki, me ke tafe da ke?
Dama magana ce game da ya Usman tsakanin shi da yarinyar nan. Kaga dai yana son ta kuma sun shaƙu da juna. Yana matuƙar ƙaunarta. Kana ganin raba su ba zai iya kawo wata matsala ba? Ka duba abin nan ka gani, don Allah ka taimaka mishi.
Wai ku ba ku da wata magana. Sai soyayya sai aure. Yaron nan ba ƙwaƙwarar sana'a gare shi ba. To in kin ɗaure gindin ai auren nan, da me zai ciyar da ita?
Kai fa Allah ya riga ya rufa maka asiri. Kana da rufin asirin da zaka iya ɗaukar nauyinsa tare da iyalinsa. Ka duba wannan abin ka taimaka mishi iya gwargwadon iyawarka don Allah.
Wace shi yasa kika ba da goyon baya? Ya auren kenan? Saboda ni mai arziki ne? Shikenan, tashi kije, zan duba an gani. Malam, barka da gida.
Malam Musbahu.
Malam, wata magana ce ke tafe da ni mai matuƙar muhimmanci zuwa wajenka.
Na'am.
Wato ƙanina Usman ya ga ‘yar wajenka kuma sun gamsu da junansu. To da ya gaya min cewar ‘yar wajenka ce, sai na ga cewar faɗuwa ta zo daidai da zama. Kasancewar kai malamina ne kuma ba ni da aibu a gurinka.
Ai tunda ni malamin ka ne ba. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma dai albishirinka. Tuni ina da wannan labarin suna soyayya ne.
Alhamdulillah.
Kawai na dakata ne in ji kun yi magana tunda ɓangaren gidan maza suke da alhakin fara magana. To ina ta son ku yi magana ɗin saboda ina buƙatan haɗa jini na da naku. A taƙaice dai kawai ka gaya wa Usman na bashi.
To Allah ya saka. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma in Allah ya yarda wannan aure za a yi shi. Zan faɗa a gida magadana ko mutuwa ta ratsa.
Ballantana muna son magani. To wannan aure kar a fasa shi a yi shi.
To, malam, sai dai abin ne sai dai haƙuri. Kasancewar Usman ba shi da wata ƙwaƙwarar sana'a.
Masu babu kenan. To ai zane ce ta da mijinmu. Hausa suke cewa yaƙin ruwa ya ci sakaina.
Sakaina gaskiya ne.
Da ni da Usman ɗan da uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma arziki shi Allah shi ya san yaushe zai wa bawansa shi.
Wannan gaskiya ne.
Duk wannan ba matsala ba ne.
Malam, an gode, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bar girma.
Amin malam.
To ni zan koma.
To babu ne.